Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Sawun Giwa. Kashi na 13 na marubuciya Aishatu Abdullahi. Bayan Dr. Kamil ya shiga ofis ya ja kujera ya zauna, kana ya gyara zaman farin eyeglass ɗin da ke idanunsa. A hankali Imran ya zauna a kujerar da ke gaban desk table ɗin. Ajiyar zuciya Dr. Kamil ya sauke, kana ya ɗauki wasu files ya yi rubuce-rubuce. Kallon Imran da ke cikin damuwa ya kana ya ce, "Kaftin, ya aka yi ka bari jinin Ummu ya hau sosai irin haka bayan ka san halin da take ciki, tana buƙatar hutu tare da kiyaye duk wani abu da aka san ba ta so?" Cike da damuwa ya ce, "Wallahi ban sani ba, koyaushe idan muka yi waya da ita lafiya lau nake jin ta, ban san ya aka hakan ya faru ba, amma me ke damunta?" Kai Dr. Kamil ya girgiza cikin sauke numfashi ya ce, "A gaskiya yanzu ba zan iya cewa komai ba domin komai kan iya faruwa, jininta ya hau sosai, wataƙila idan ta tashi za ta iya paralyze, ma'ana gefe ɗaya zai iya shanyewa, duk da ba a fatan haka." A ruɗe Imran ya rintse idanunsa yayin da zufa ya shiga wanke mishi gaba ɗaya ilahirin jikinsa. Cikin tsananin tashin hankali ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dr. Kamil, yanzu babu abin da za ka iya yi, don Allah ka taimaka min kada wani abu ya same ta." Numfashi Dr. Kamil ya sauke kana ya ce, "Insha Allah za mu iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun ceto lafiyarta da izinin Ubangiji." Cikin yanayin tashin hankali ya jingina bayansa da jikin kujera, idanunsa na tara ƙwalla. Dafa kafadarsa Dr. Kamil ya yi cikin rarrashi ya ce, "Ka zama namiji kaftin, insha Allah babu abin da zai same ta, addu'ar mu take buƙata." Kai ya gyaɗa tare da fesar da numfashi kana ya ce, "To amma duk mai jefa ta cikin wannan hali, dakta?" Kai tsaye Dr. Kamil ya ce, "Damuwa ya mata yawa a rai, akwai wani abu da take so ko kuma take ƙi wanda hakan ya kasa samuwa har ya nasarar jefa ta cikin halin da take." Kai Imran ya jinjina tare da limshe idanunsa, kana ya shiga tunanin wani irin abu Ummu ke muradi kasancewarsa ko ƙin kasancewarsa har ya jefa ta a cikin mawuyacin hali da tunaninsa ya kasa hango duk abin da yake so. Ummu ta kasance mace mai tsananin haƙuri da kawaici tun Imran na aji biyu na babbar sakandare. Allah ya wa mahaifinsu rasuwa. ‘Ya'ya uku Allah ya azurta su da su, Maimunatu wacce suke kira da Anty Muna, sai Imran da kuma Hindatu. Sun taso cikin ƙaunar junansu. Anty Muna ta yi aure a garin Bauchi yayin da Imran ya kammala karatunsa ya samu damar tafiya makarantar sojoji inda ya fito a matsayin kaftin. Lokacin da ya je wani course a Maiduguri ya haɗu da Latifa, cikin ikon Allah suka yi aure. Tun bayan aurensu ya ɗauki Hindu ta koma gaban shi wacce a lokacin ba ta fi shekara 7 ba, domin sosai yake ƙaunarta a rai. Ƙaunarta. A rayuwar Latifa babu abin da ta tsana sama da mahaifiyar Imran da kuma 'yan uwansa saboda yadda yake kyautata musu, musamman Hindu yana ji da ita fiye da kowa a rayuwarsa. Ko da abu zai yi wa Latifa tare yake haɗa su. Wannan dalilin ya sa ta tsane ta fiye da komai a rayuwarta. Sai dai takan ɓoye wa Imran, sannan duk wajen boka da malamai babu inda bata sani ba a domin ta ga ta raba tsakaninsu. A can makaranta kuwa tun da Nina ta kife kanta a kan desk wani wahalallen bacci ya ɗauke ta. 1:45 daidai aka tashi, a hankali ɗalibai ke tiruruwan fita, sannan a hankali ɗalibai suka riƙa fita daga cikin harabar makarantar, kowa na tafiya har aka watse. Bayan an gama watsewa mai gadi ya zo hannunsa riƙe da kwaɗo da kuma makullai yana bin kowane aji yana rufewa, sannan a hankali Nina da ke bacci ta fara buɗe idanunta da suka kumbura kana suka sauya launi zuwa ja. Tun tana ganin dishi-dishi har ta fara ganin komai daidai. A tsorace ta bi cikin ajin da kallo.
ganin babu kowa a ciki. Haka zalika babu motsin kowa a cikin makarantar sai ƙarar ƙofa da windo da take ji yayin da sanyayyar iskar damina ke kaɗa windo. Kana ya zubo da ganyen bishiyoyin da ke kaɗawa. Wani irin masifaffen tsoro da tashin hankali ne ya lulluɓe ta yayin da gaba ɗaya ilahirin jikinta ya shiga rawa, kana cikinta na ci gaba da murɗawa da azababben ƙarfi. Yunkurawa ta yi da niyyar miƙewa ta yanke jiki ta faɗi, kanta ya bugu da jikin benci. Cikin rauni ta saki wahalallen kuka. Mai gadi da ke ƙoƙarin rufe ƙofar ya ji kamar sautin muryar mutum. Cikin sauri ya leƙa cikin aji, kasancewar ya kulle windo ya sa ajin ya yi duhu. Hakan ya sa bai ga kowa ba. Cikin sauri ya ja baya ya sa kwaɗo a ƙofar ya rufe da tunanin ko dai kukan 'ya'yan aljanu ya ci. Cikin tsananin azaba ta dafe ƙasan mararta da ke wani irin murɗawa da masifaffen ƙarfi, tana jin yadda jinin ke fita yana zuba. Hannun hagu ta sanya ta dafe goshinta da ke zugi. Kana da ƙyar ta sauka a kan bencin ta durƙusa a ƙasan gwiwoyinta, hawaye masu zafi da raɗaɗi na bin kuncinta. Juyi ta riƙa yi tana murƙususu duk yanda ta so miƙewa ta isa ƙofan kasawa ta yi. Haka mai gadi ya riƙa bin ƙofofi da windo ɗin cikin makarantar yana rufewa. Bayan ya gama ya rufe ko'ina ya koma ɗakinsa da ke bakin gate, ya buɗe wani durowa ya saka makulli kana ya rufe ya fita, kasancewar yana da uzuri ya sa ya nufi inda za shi. A can gefen gidan su Nina kuwa, kallon agogon wayar Mamawo Maryam da ke zaune tana gyara kifi ta yi. Ajiyar zuciya ta sauke tare da juyawa ta kalli Mamawo da ke tsinka musu tuwo a faranti cike da kulawa ta ce, "Mamawo, har yanzu fa Sista Nina ba ta dawo ba, ga shi har ƙarfe 4:30, bayan kuma tana riga ni dawowa, gaskiya hankali na ya fara tashi." Mama kuwa jin abin da ta ce ta taɓa baki cikin koyin kula ta ce, "O mata, tunda dai gaulanci da rashin hankali ta sa a gaba. Watanin ta rinƙa ganin ba daidai ba, ina lura da ita kwanakin nan yawo ta sa a gaba, idan ta fita tun safe ba za ta dawo ba sai ta gama gafalewa a waje." Cikin sauri Maryam ta katse ta da cewa, "Haba Mamawo, irin wannan magana fa bai kamata ya riƙa fitowa daga bakinki ba, kamata ya yi wani abu da zai fito a bakinki ya zama alkhairi domin uwa kike a gare ta." A fusace ta ɗaga mata hannu ta ce, "Kul Allah in ƙara jin Kul na ƙara jin kin gaya min maganar banza. Akan me ina ni ina zan haifi wannan bagashariyar gaula irin wannan? Watanin kada ki sake kuskuren alakanta ni da wannan kangararriyar yarinyar domin ni ban haifi kangararriya ba. Ina ai sawun giwa ya take na raƙumi." Kallonta kawai Maryam ke yi ba ko ƙiftawa cike da takaici ta ce, "Kada ki ce ina mayar miki da magana ko kuma ina miki rashin ɗa'a, amma ke ma ba wayonki ne ko kuma dabarar ki bace yasa Allah ya shirya miki 'ya'ya. Ganin damarsa ne, sannan kin san cewa duk ƙin Allah mutum bai isa ya kushe tarbiyyanta ba." Ta fesar da numfashi kana ta ci gaba da faɗin, "Bayan haka kuma a halin da Sista Nina ke ciki bai kamata ce kin tura ta makaranta domin haka ba, jinya ya kamata yi, asali ma sai da na faɗa miki." Da sauri ta ɗaga mata hannu cikin kumfar baki ta ce, "A hirɗinki Maryama, kada ki sa ni a bakin duniya. Uban wa ya ce miki ni na tura ta makarantar? Watanin ke ma kin san halinta da tsinannen son makaranta kamar jikar Mungo Park, amma za ki goga min kashin kaza." Cikin taɓa baki Maryam ta furta, "Mamawo kenan. Ai ko da Sista Nina ce ta dage za ta je makaranta za ki yi yunƙurin hana ta saboda yanayin da take ciki, amma sam baki yi yunƙurin hakan ba kika bar ta ta tafi." Da sauri Mamawo ta miƙe da kwanon tuwon a hannunta ta ce, "Kalas Malama Maryama, Don Allah kada ki sani a bakin duniya. Ita ɗin yarinya ce da za ki ta sani a gaba da ƙananun magana, ko kuma dole kike so in yi mata? Watanin da zarar an fara magana za ki nuna mutum kin fi shi sanin Allah. Ta yi da maganar tare da shigewa kicin. Cike da damuwa Maryam ta tallafe kwancin ta da hannu bibbiyu. To ina Nina ta je? Numfashi ta fesar tare da miƙewa ta shiga ɗaki ta ɗauko gyalenta ta fita kai tsaye gidansu inda ta je. Tsayawa ta daga waje kana ta buga gate, leƙa mai gadin yayi, ganin ta yasa ya riƙe baki tare da cewa, "Ki yi haƙuri, wallahi sai da na ganki kafin tuna ɗazu, na manta ban faɗa Hajiya ƙarama saƙonki ba." Kai ta girgiza tare da faɗin, "Ba komai, amma inda tana nan?" Ya ce a ita ma bata dawo ba tun da ta tafi. Kai kawai ta gyaɗa tare da tunanin ko wani abun suke a makaranta, ta koma gida. A nitse Ammi da ke zaune cikin wani ƙayataccen falo da ke ɗauke da kayan alatu na more rayuwa iri daban-daban ta sauke numfashi tare da kallon Sarki Aliyu Ahmad Zaman da ke zaune ƙasan lallausan kafet. Gabansa ɗauke da kayan marmari irin daban-daban kama daga kan inibi, tufa, abarba, gwanda da dai sauransu. Ajiyar zuciya ta sauke ganin yadda ya ƙura wa TV ido, cikin sanyin murya da nutsuwa ta ce, "Abi Abdallah, lafiya ka tsira wa TV ido ba tare da ka sa komai a cikinka ba?" Numfashi ya fesar tare da kallon kayan marmarin da ke gaban shi, lamshe idanunsa ya kana cikin raunin murya ya ce, "Hafsat, kallon wannan labaran ya sake kashe min jiki tare da jin tsoron Ubangiji. Ina tunanin halin da talakawan ƙasa ta yake ciki, ina matuƙar tausaya musu. Abubuwa sai sake taɓarɓarewa yake, kayan masarufi na sake hauhawa. Mudun masara ya haura sama da 1000, taliya guda ɗaya ya kai 400, mudun shinkafa ya haura 2000. Shin ina talaka zai sa kan shi ya ji daɗi a cikin wannan yanayi da ake ciki?" Ya sunkuyar da kansa ƙasa, idanunsa cike da ruwan hawaye, ya ce, "A cikin wannan ƙasa, a cikin wannan jiha, a cikin wannan garin da ke kewayenta, akwai talakawa bila adadin da ke kwana da yunwa ba tare da sun sanya ko da ƙwayar gero a cikinsu ba, suna rayuwa da iyalansu cikin ƙunci da talauci. Yara na kukan yunwa, iyayensu na shiga cikin ƙunci." Ya gyara zaman kana ya ci gaba da cewa, "Amma mu ga mu nan cikin rahama da jinƙan Ubangiji muna cin abinci kala-kala iri daban-daban har mu rage wani a zubar. Hafsat, ina tsoron ranar da Ubangiji zai tsayar da ni a gabansa ya tambaye ni haƙƙin talakawan da ya bani, domin ina tsoron wannan shugabanci. Na yi magana da wasu daga cikin manyan ƙasar nan masu mulki domin a duba halin talakawa ke ciki, amma sun yi biris da maganata." Kai Ammi ta jinjina cikin sauke numfashi ta ce, "Tabbas haka ne, domin duk wanda aka ba shi mulki ko jagoranci yana tare da babban ƙalubale a gaban shi. Ya kamata a yi duk wanda aka ce an ba shi mulki ko sarauta ko kuma wani muƙami to ya yi kuka, domin an haɗa shi da wani irin nauyi ne da zai iya kai shi ga halaka ko kuma ribantuwa, domin mulki ya ƙunshi abubuwa masu tarin yawa. Wasu daga cikin shugabanni babu tausayi ko jin ƙan talakawa a tare da su, amma a irin wannan yanayin da ake ciki ne talaka ake tsananin buƙatar taimako." Ta gyara zamanta kana ta ci gaba da cewa, "Sai dai wannan tsadar rayuwa da kayan masarufi ina ga yana da alaƙa da manyan ƙasarmu, musamman shugaban ƙasa da wasu ƙusoshin gwamnati, domin a ganina da a ce za su tsaya tsayin daka kan al'amuran ƙasa to tabbas komai da komai zai daidaita. Ka duba ka gani, komai na rayuwa sake taɓarɓarewa yake. Duk abin da ka sani a shekaru 4 baya yanzu sun yi ninkin kuɗi, sun ninka fiye da yadda ake tunani." Cikin yanayin rauni da zub da hawaye ta ƙarasa maganar. Da nauyin ajiyar zuciya Sarki Aliyu Ahmad Zaman ya sauke kana ya girgiza kansa tare da tsirawa POP ɗin ɗakin idanu. "Hafsat kenan, Ba ke kaɗai ba, mutane da yawa, ko ma in ce majority cikin mutane, wato mafi yawa mutanen wannan ƙasar, suna ganin tsadar rayuwar da ake ciki laifin gwamnatin ƙasa ne da kuma sakacinsa ya sa duk wasu abubuwa ke faruwa ko? Tabbas ke da masu wannan tunanin kun yi babban kuskure. A hankali Ammi ta gyara zama tana sauraron sa, sai dai har yanzu ba ta gamsu da cewa gwamnati ba ta da laifi a cikin halin da talaka ke ciki ba. Kallon ta ya ganin yadda ta zurfafa a cikin tunani ya sa ya yi murmushi tare da cewa, "Na lura kamar har yanzu ba ki gamsu da maganata ba, kada ki yi tunani don ina mulki ne nake son kare masu mulki. Na tabbata kin fi kowa sanin halayyata tun kin tuna da aya ta 25 a cikin Suratul Anfal." Jinjina kai Ammi ta yi ta ce, "Tabbas na tuna ayar da Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa ku ji tsoron wata fitina wadda idan ta zo ba za ta shafi waɗanda suka yi zalunci a cikin ku ku kaɗai ba. Lallai ku sani Allah mai tsananin uƙuba ne." Ta gyara zamanta cikin rauni ta ce, "Tabbas wannan ayar tana tsoratarwa ne akan irin mutanen da ke kallo ana aikata ɓarna da saɓawa Ubangiji, sannan su ce ba za su yi magana ba, ai bai shafe su ba." Numfashi mai ɗumi Sarki Aliyu Ahmad Zaman ya fesar kana ya ce, "Shin a wannan zamanin namu wani irin laifi ne da manyan kaba'ira da ba a aikatawa? Zinace-zinace sun yawaita tsakanin al'umma, musamman mazan aure da matan aure. Luwaɗi ya yawaita tsakanin al'umma. Wannan zamani, kada ki manta mutanen Annabi Luɗu Allah ya halaka su ne a kan luwaɗi. Sannan a wannan zamanin ya zama ado a cikin wannan al'umma tamu. Haka zalika mata sun maida maɗigo abin ado, har wasu su fito social media suna faɗin cewa su 'yan maɗigo ne ba tare da kunya ko tsoron Ubangiji ba. 'Yan mata da samari sun maida TikTok wajen yaɗa baɗala, suna bayyana da tsiraici da kalaman asha." Kai Ammi ta jinjina tare da jingina bayanta jikin kushin tana sauraron shi. Cikin rauni ya ci gaba da cewa, "Tauye mudu ya zama ado a cikin al'ummar wannan ƙarni, wanda akan tauye mudu Allah ya halakar da mutanen Annabi Shu'aib. Ta kowane fanni ana tauye mudu, kama daga masu sana'ar gwari, sukan sanya masa wasu kwano a sama, wasu su buge kwano ya zama ruɓaɓɓe domin mai siye ya yi zaton masu kyau ne. Masu gwada litar mai suna su ma ba a bar su a baya ba. Masu awon shinkafa, masara, fulawa da tauye mudu suke, alhalin su idan za su auna ba haka suke ba." Ya lumshe idanunsa tare da gyara zamansa cikin rauni da sarƙewar murya ya ce, "Zagin fiyayyen halitta ya zama abin wasa a cikin mutanen wannan zamani namu. Dubi yadda Allah ya fifita fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma wasu daga cikin kafirai sun maida hakan abin wasa, sannan wasu daga cikin musulman ma ba su ko kishi da addini, sukan yi ɓatanci ga manzon tsira fiyayyen halitta. Ana zubar da jinin salihan bayi wanda ba su ji ba ba su gani ba. Ana wulaƙanta marayu tare da cinye musu haƙƙi. Ta ya kike tunanin Ubangiji ba zai jarabce mu ba?" Numfashi ya ta fesar tare da jingina bayanta da jikin kushin kana ta ce, "Tabbas haka ne, kafin na ji wani bayanin naka na ɗaura laifin ne baki ɗaya akan shugabanni, amma yanzu na fahimta. Sai dai fa duk da haka akwai laifin manyanmu na arewa akan matsalar rashin tsaro. Duba halin da ake ciki, ga wata sabuwar fitina da ake shirin kunno kai tsakanin ƙasashenmu biyu." Numfashi ya fesar tare da cewa, "Ba zan ce babu ba, amma mu ma kanmu muna da laifi. Da ce za mu gyara tsakaninmu da Ubangiji, tabbas komai zai zo da sauƙi, domin babu wanda ya isa ya yi mana maganin wannan matsalar face Ubangiji."
Kai ta gyaɗa daidai lokacin Gimbiya Faiza ta shigo falon cikin shiga ta alfarma, jikinta na fitar da sassanyen ƙamshi. Kai tsaye ta nufi kan tirisita ta zauna tare da ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya cike da izza tana danna waya. Kallonta Sarki Aliyu Zamani ya yi jin ba ta yi sallama ba, ba tare da ya tanka ta ba ya ci gaba da cewa, a irin wannan yanayi, a irin wannan zamani da zalunci, cin amana, cin dukiyar marayu, haddasa zamba cikin aminci suka yawaita, ta ya Ubangiji ba zai jarabce mu ba? Jinjina kai Ammi ta yi cikin sanyin murya ta ce, tabbas duk abin da ka faɗa haka ne, shi yasa Ubangiji ya bar mu da halinmu, kana ya haɗa mu da wasu azzalumai daga cikin shugabanni domin ya hukunta mu. Wannan duniyar ba a bakin komai take ba. Baki Gimbiya Faiza ta taɓe kana ta miƙe, still idanunta na kan wayarta ta ce, Habibi, Habibi, da ke na ga yau kana da lokaci ya sa na shigo mu yi magana, amma na ga ba kai kaɗai ba, zuwa anjima zan dawo. Cike da nutsuwa da kamala Sarki Aliyu Ahmad Zaman ya kalle ta kana ya ce, za ki iya yin maganar ki, ina sauraron ki, domin anjima ina da baƙi daga Maiduguri da Gombe, kin ga bani da lokaci. Ya matsa fuska ta yi kana ta ce, ba damuwa, a duk sanda ka samu lokaci sai mu yi magana, saboda tsaro bai kamata a ce mutum ya saki baki ko ina yana magana ba, domin baka san masu ɗiban sirrikan ka su yayata ba. Cikin sauri ya ɗaga mata hannu kana ya ce, o, za ki iya tafiya, bana buƙatar dogon magana. Kai ta gyaɗa tare da juyawa ta fita cike da izza.